Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu ci gaba da karatun arba'una hadisi, inda muka tsaya akan hadisi na 5. Insha Allah yau za mu tashi akan shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisul khamis, hadisi na 5. An ummil mu'minina, an karɓo daga uwar muminai, Ummu Abdullahi, mahaifiyar Abdullahi, Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yarda, qalat, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man ahadatha fi amrina hadha, duk wanda ya ƙago wani abu a cikin al'amarin wannan, ma laysa minhu, wanda ba daga gare mu ba, fa huwa raddun, an mayar masa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna, duk wanda ya yi wani aiki wanda baya daga cikin aikinmu, duk wanda ya yi wani aiki wanda baya daga cikin al'amuranmu, fa huwa raddun, an mayar masa. Sai mu haɗu da ku a wani sati idan muna cikin masu rai akan hadisi na 6 insha Allah. Assalamu.